Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Kuma san ta'addancin da Fulani suke shirin yi wa al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya. An gama dai taro. Kun ji ni shiru. Kun san ni ba na ƙwaina sai da zakara. In ba ni da hujja ba na magana. Saboda in ba ka da hujja kai magana, sai wani fitsararren ya fito ice kawo hujja. In ba ka da hujja sai dai kai tsuru tsuru. To ni kuma ba na so in shiga wannan halin. Na fito ne zan ɗan gutsura muku abin da i faru, amma fa ba duba. Kun san ba na jefar da jokar ɗina. Taro da aka gama shi, abin da ake so yanzu a ƙwaƙulo Kiristoci a ɓangare daban-daban. Sun ce na ce wanda zai shugabancin ƙasar nan nan gaba ya kamata i zama Kirista, ya fito ko daga tsakiya ko Bahaushe ko ɗan ƙabilar Ibo. To jama'a Kiristoci, akwai jan hankali da nake so ne muku. Musulmi, akwai jan hankali da nake so in muku. Ni fa abin da nake so in faɗa muku, zancen Bafulatani i tsaya takara ka kalle shi ba naka ba ne. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan ta'adda ya yi wata magana. Wannan magana da i so ike i nuna cewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana cinye kuɗi kuma ba a kawo tsaro ba. Ka ji mutumin da ice Fulani su ba su ne 'yan ta'adda ba, almajirai ne 'yan ta'adda. Yanzu ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ya fito yana mitsil-mitsil. Haba Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai a da ne kai wannan iskancin ka ci lalai, a yanzu ba za ka ci lalai ba. Ba shakku za ku ce ai ita Hajiya ai koyaushe tana faɗar maganganu, ina hujja? Kun san halina, na face muku ba na ƙwaina sai da zakara. Saboda haka wannan taro da suka yi, so suke yi su tafi gurare-gurare, suka ce hatta ma bai raban in Kiristan ne a ɗauko shi sai a tsaye da shi a matsayin shugaban ƙasa, kuma Bafulatani iza mai masa deputy, sai deal daga ƙarshe da shi. Ban san deal ɗin ba, tsakanina da Allah. Me ake nufi a hakan? Ku kuka san Turanci. Kun san ni 'yar Hausawa ce, iya wannan harshen ƙwaya ɗaya na sani tak, amma ku kun san me ake nufi mutum ya deal. Deal ɗin wanne iri ne? I don't know. Saboda abin da nake so da ku yanzu, Fulani sun shiga ruɗu, sun shiga firgici, sun shiga gigita. Za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito iya attacking ɗin wannan gwamnatin, babu tsaro. Almustapha katinsa ya ƙone miris, suna nan suna ta rubuce-rubuce, wallahi Bahaushe ne ko shi ne yanke wa ƙasar Hausa cibiya. Manja Almustapha ba za mu zaɓe shi ba domin yana dafa wa 'yan ta'adda. Ku buɗe idonku, Manja Almustapha yana dafa wa 'yan ta'adda domin ya fito ɓaro-ɓaro ya ce wai ana cin zalin Fulani, ana korar Fulani daga gurinsu inda kakanninsu suka zauna a nan, ana kore musu shanu a Kaduna. Can you imagine? Wannan ya kamata mu kalli magana da idon basira. Wa'annan ruɓaɓɓun mutanen, wa'annan tsofaffin mutanen wanda zuciyarsu akwai ɗaukar fansa, wallahi ba abin da za mu samu. Abin da Buhari yi mana ya zama ɗazu akan Manja Almustapha. Manja Almustapha ran mutum bai dame shi ba, ma'adanai ne ya dame shi, kuɗi ike so. Sai ku yi taka tsantsan. Bakin su ɗaya da Fulani, karan farautar Fulani ne. Ni dai ban ce ba Bahaushe ba ne, amma Bahaushen ne, amma fa ni ban sani ba. Kar ku ji mutuwar sarki a baki na, na matar ko a fulatantar da shi take. Kai, to ai ba ku sani ba, aiki ne ike kyau. Amma ina so ku zuba ido, ku daɗa zuba ido. Rabi'u Musa Kwankwaso akwai kitimirmira da ike ƙullawa, yake murzawa ta ƙarƙashin ƙasa. Amma zan fito in yagga yagga da shi, zan tona masa asiri da hujja da dalili. Kun san halina, ba na ƙwaina sai da zakara. Abin da yake faruwa yanzu a ƙarƙashin ƙasa, Fulani sun rikice, sun gigice, sun rasa inda za su sa kansu. To wa za a ɗauko? To wa za a ɗauko?
Shine ana nan ma ana ce za a nemi Hausawa a ba su sarautar gargajiya, ai ita ba ta maganin yunwa bare ishirwa, dan wai mu daina zagin sarakunan Fulani sun ci uwa su. Sarakunan Fulani uwaku. Wanda Bahaushe ne zai da wannan gamman, wannan matacin kokon? Ba mai karɓarsa, wanda kuma i karɓa zai gamu da balbalin bala'in ɗin 'yan gwagwarmaya. To yanzu dai aiki ya fara kyau. Sun ce Atiku ba zai kai gaci ba. Sun ce Kwankwaso ake zuba ido da shi da 'yan Rufa'i da Manja Almustapha. An ce shi ma Sule Lamido ba shi da farin jini. To yanzu an aje bi a gefe. Amma fa wai ba fitowa ne ba za su yi ba. A'a, za su fito daban-daban daban, daga ƙarshe sai su yi maja su haɗe ba Fulatani ici takara, haka suka ce. Wannan ɗan abin da na yaga muku kenan, amma fa akwai abubuwa da yawa. Amma kun san halina, da kaɗan da kaɗan nake ɗan tsatsakuro muku. Kai, yau Lahadi. Abin da nake so da ku, Rabi'u Musa Kwankwaso ya gigice, ya haukace. In an sha Allah zan fara ɗora muku tonan asiri na Rabi'u Musa Kwankwaso da hujja da dalili, amma fa a TikTok, domin ana buƙatar hujjoji. Ba iya muryarsa ba, a'a, akwai abin da ne tanadi wanda zan tona wa Rabi'u Musa Kwankwaso asiri, kowa i gani da idansa. To, ai wannan matar batta da aiki sai zage-zage.
Na faɗa, na sake faɗa, kuma zan faɗa. Duk wanda ka je yana cewa ba kuɗi a gwamnatin tarayya, a jiha, to wannan mutum ko dai maƙaryaci ne, ko kuma shi ke kwashe kuɗin, ko nasa ne suke kwashe.
To kun ga anan, ita fa gaskiya gaskiya ce. Nan Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi gaskiya. Najeriya duk wanda ya ce babu kuɗi, ko dai shi yake kwashe kuɗin ko kuma dai na kusa da shi. Kun ga anan yayi gaskiya. Kun ga bai kamata a ce a Kano babu makarantu, babu asibiti, babu hanya, babu ruwa, babu wuta ba, babu tsaro ba. Kun ga yanzu gashi da kansa ya zo ya faɗa. Na faɗa muku waɗannan 'yan iska ne musu tukuki za su fito ɗaya bayan ɗaya, kowa ya mayar da abin da yake bakinsa. Ci gaba ɗan ta'adda, ji kanka ta faran ɗan ta'adda ɗan Fodiyo, ji kan la'antacce, domin an ce in daina zagin uwar ɗan Fodiyo, na zagi ɗan Fodiyo, na zagi Abdullahi Gwandu, na zagi Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo. Prof ne ya bani wannan shawara, ni kuma mace ce mai biyayya. A duk mutumin da ya bani shawara ta gari. Ci gaba ɗan ta'adda.
Amma muna da kuɗi, muna da arziki a ƙasar nan da ba mu da buƙatar mu ciwo.
Babu shakku muna da kuɗi, muna da arziki a ƙasarmu, bai kamata mu ciwo bashi ba. To amma mai isa aminin sa Buhari a tarihin Najeriya ba a taɓa samun wanda ici bashi kamar shi ba? Tambaya ce muke so. Mai isa Fulani, tunda da akwai wannan dukiyar, muke zanne a cikin duhun dukununu, ba ruwa, ba wuta, ba kiwon lafiya, babu makarantu, makarantun 'ya'yan Hausawa a yaye suke, samansa ba rufi, lokacin sanyi ruwa yana dukansu, lokacin zafi rana tana damunsu, ba sa iya karatu sai a gindin bishiya, a gindin bishiyar ma an ƙi a biya malamai kuɗin makaranta. Wannan magana ta ɗan ta'adda Rabi'u Musa Kwankwaso ce.
Bashi, kuma mu yi aikace-aikace, kuma mu yi maganin wannan tsaro, rashin tsaro da muke fama da shi.
Rashin tsaro da muke fama da shi, ɗan ta'adda la'antacce Rabi'u Musa Kwankwaso, kai fa kace almajirai ne suke yin ta'addanci, ka wanke Fulani tsaf. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka gama da balbalin bala'ina.
Kuma kowa ya tafi je ilimi. A wannan lokaci da shekara 8 ina huɗu ta ƙarshe na kai yaro sama da 3,000 ƙasashe.
To kun ji, a ƙarshen tim ɗinsa ya kai yara sun fi 3,000 ƙasashen waje, babu ɗan Bahaushe ko ɗaya a ciki, 'ya'yan Fulani ne. Sai ku ci gaba da zaɓarsa, ya ci gaba da ɗiban 'ya'yan Fulani da dukiyarku da kuɗinku, ku kuma an bar ku a yankan farce da goge takalmi, da kuma 'ya'yanmu suna bara domin an ƙi a biya kuɗin malaman makaranta. Sai ku buɗe idonku 'ya'yan Hausa, ga gaskiya ta fara fitowa. Wannan watan watan gaskiya ne, kun ga wannan sabuwar shekara ta zo mana a gaskiya da hannun dama.
14 a duniya sun je sun yi. Gwamnan Kano yanzu gashi nan ya tura yara jiya jiya ma suka gama dawowa daga ƙasashen duniya.
To kun ji, gwamnan Kano ma yana nufin Abba Riga-Riga ya tura 'ya'yan Fulani, yanzu suna shiri ma har waɗansu su a ebe su a tura su.
Ku Hausawa kuna ina? ‘'Ya'yanku da roba a hannu suna bara, ku kuma da akwaku a hannunku kuna yankan farce, kuna gugar takalmi, kuna dako a Dawanau, kuna a Daidaita Sahu, ana karɓar haraji a gurinku. Wannan ya kamata duk ɗan Bahaushe itahi daga barci.
Kuma yana nan yana ta ƙoƙari zai tafi, ko mu je an ce ya ci bashi ba. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ke kowa ma zai iya. Amma
To kun ga waɗannan 'ya'yan Fulani 3,000 da aka tura da waɗansu da za a tura fiye da 3,000 ɗin, ba bashi aka ciyo ba, da kuɗinku ne 'ya'yan Hausawa, da dukiyarku ne 'ya'yan Hausawa, da arzikinku ne 'ya'yan Hausawa, inda 'ya'yan Fulani suna zanne a cikin Liberty da makaranta mai kyau a share a goge, 'ya'yanku kuma suna yawo a bola suna ɗiban shara.
In ka zo ka samu ɗan jari hujja ka sa shi ko a jiha ko a ƙasa, banda ya kwashe kuɗin jama'a. Yau kuɗi ba su da iyaka. An daina zancen dubu, an daina zancen miliyan, an daina, an shiga biliyan, an tafi tiriliyan.
To, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga abin da Rabi'u Musa Kwankwaso nan ya faɗa. ‘Ya'yan Hausawa, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, sai ku yin sara kuna duban bakin gatari. Gashi nan dai Rabi'u Musa Kwankwaso abin da yake faɗa da bakinsa, ku duba ku ga cikin garin Kano. Ai wanda ya faɗa ma wai ya ebi ‘ya'ya fiye da 3,000, ai sai dai 10,000 ‘ya'yan Fulani da aka ɗiba aka kai waje aka karantar, inda ‘ya'yan Hausawa suke yawo da roba a hannu suna bara. An kashe uwa, an kashe uba, an kore su daga ƙauyukansu, daga Zamfara, daga Sokoto, daga Kebbi, daga Katsina, daga Neja, daga Kaduna. Ha? Kuma a nan Kano ɗin ma zaman lafiyar ma ya gagare mai ziga hijigawa ma abin ya fara. Wa'annan su ne jikokin la'antacce ɗan Fodiyo.
Duk abubuwa ga su nan an zo, in an zo National Assembly kamfacewa, in an je ina ne ɗiban mu abin nan ma'aikata, mun ji wani ma na karanta yana cewa yanzu ma'aikatan masu suke yin kwangila, yan kwangilar su.
To kun ji ma'aikata, ku dama 'ya'yan Hausawa ba a bar ku ma kun karatu na university ba, bare har ku samu ku je ku yi aikin, dole ku yi kasuwanci. Rabi'u Musa Kwankwaso shure-shure ne wanda baya hana ka mutuwa, ba za ka zama shugaban ƙasa ba. Buhari shine shugaban ƙasa na ƙarshe ba Fulatani a ƙasar nan bi iznillah.
Suna nan suna yawo, sai dai su saya a gurin su ko kuma ba ma za su ba ga kwangilar ba. Duk wannan abubuwa ne, kai ɗan siyasa ka tsaya kai siyasa. Ɗan kasuwa ka ba shi dama yi kasuwa. Ɗan malamin addini ka ƙyale shi harkar addininsa, ko Kirista ne ko musulmi ne. Manomi ka gyara masa hanyar
Kun ji Rabi'u Musa Kwankwaso ne ike wannan maganar. Ba shakka tuƙuƙi da Kaltum Alin Baji ta mutu muku ya fito. Tab, aiki ya fara kyau.
Gonarsa ka yi masa komai, da inda zai kai kayansa ya sayar, da inda zai so iri da magunguna da feshi da waye, duka wannan kai musu su yi. Kai kuma ka tsaya matsayin ɗan siyasa. Yanzu su abin da suke
Gonaki nawa ne kuka karɓe a hannun Hausawa? Da kai da Ganduje gonaki dubbanne na Hausawa kun karɓe, kun bai 'ya'yan Fulani. Kai kake zancen feshi da taki? Za mu feshe idonka.
Tunani shekara ta 2027 za su fito da dukiya, za su fito da kuɗi, kamar inda suka yi zaton sun yi a baya sun sai mutane, inda dama abin da suke faɗa kenan, za su zo su sai mutane. To duk irin wannan shine babban matsala wacce
Kun ji kuɗin da suka iba, kuɗin da suka sata shine ike bagayi, wanda bai san Hausa ba wannan shine bagayi. Oh, ni 'yan nan, ka daki mutum ka hana shi kuka. Babu shakku Rabi'u Musa Kwankwaso wannan a maganar da a da ne babu Kaltum Alin Baji ta mu za ta shiga kwakwalenmu, amma yanzu ba ta shiga kwakwalenmu ba.
Ke kawo mana halin ɗin nan da muke ciki, wanda ba wanda yake jin daɗi a halin yanzu, har yanzu har su ɗuma, domin yanzu sun gane a arewa dai yanzu kowa ya ji jiki. Zancen ma a yi maganar APC 20
Wannan shine labarin da ake
Da kyau. Zancen ai APC ko PDP babu, babu shakka babu. Domin me? Domin kai ɗin nan ba dai ka kai gaci ba. Ba Fulatani Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan odiyon zai same ka, ka ɗauke hankalinka daga zancen cewa za ka zama wani abu, za ka zama wani abu ba. Zan tona maka asiri da hujja da dalili.